Yadda za ka cire Google account akan wayar Tecno WS3P. Da fari, idan ya kasance wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, akwai wata kalma da za gani kasan wannan bidiyon da alamar jan rubutu ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin bidiyon da zan ɗora nan gaba. Abin da za ka yi dai ya kasance ka tabbatar cewa ka samu ka layuka ko da layi ɗaya ne dai kawai ka sa mata memory kamar yadda kake kallo a yanzu. Ka tabbatar dai layin yana da nambobi, sai ka taɓa wannan wurin emergency, sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka taɓa wannan abun da yake da sama sau biyu za ka taɓa shi. Ga wani alama biro nan, sai ka taɓa kan shi, sannan sai ka taɓa alama continue. Kana taɓa, za ka sake taɓa wannan alamar data contact, sannan sai ka zo ka taɓa add contact na biyu kenan. Daga nan wannan abun da zaran ka ga ta fitowa, sai kai ta taɓa kana ta bashi allow kawai, kai ta bashi daman zai yi aiki a wayarka kenan. Daga nan za ga lambobi sun fito a wayarka, sai ka zaɓi kowace namba ka ga dama, sai ka taɓa kanta. Idan ka ga bata fito ba, ka sake taɓa dai again, sai ka sake taɓa kamar haka. Daga nan sai ka sake taɓa kan number wayar. Kana taɓa, sai ka taɓa wannan alamar ta message kamar za ka tura saƙo kenan. Nan ma za ka taɓa allow ka bashi dama ya aiki a wayarka. Daga nan abin da za ka yi, za ka daddanna komai ka ga damar dannawa, alamar dai za ka tura ma mai wannan number saƙo. Kamar yadda ka ga wannan na ɗan daddanna wasu 'yan lambobi dai haka kawai, sai ka taɓa. Daga nan sai ka taɓa wannan alamar ta tura saƙo, za ga alamar kira ta fito daga sama, sai ka taɓa kanta. Kana taɓa kanta, abin da za ka yi, za ka goge wannan number wayar gabaki ɗayanta. Za ka sa star hash star hash, daga nan sai ka sa 4636, sai ka sa star hash a hash star hash star. Kamar yadda dai kake kallo yanzu, za a ga cewa haka ɗin ne nake sa star hash star hash 4636 hash star hash star. Kana sa, za ta kaka wannan fuskar, sai ka taɓa wannan rubutun na tsakiya. Kana taɓa, za ka ga wani ɗan kibiya, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan, za ta kaka wannan fuskar ta alamar setting. Za ka zo ka nemi storage na wayarka, sai ka taɓa kan shi. Sai ka zo ka shiga memory kan wayarka, memory wanda ka sa a wayarka. Daga nan za ka zo ka nemi wani application ka yi installing ɗin shi. Wannan application ɗin da kake kallo, zan aje maka shi a description, sai ka duba ka je ka ɗauko shi. Zan aje maka shi a free. Daga nan wannan abun za ka ba shi dama ya aiki, sai ka ɗan dawo baya kaɗan, sai ka taɓa daidai kan alamar application ɗin, sai ka yi installing ɗin shi. Kamar yadda kake kallo, sai ka taɓa alamar open. Bayan ya riga ya gama installing, za ka nemi wani application cikin shi, za ga an rubuta OOB, shi za ka je ka nema. Kamar yadda kake kallo, ina nan ina ƙoƙarin neman shi, ga yanan, sai ka taɓa kan shi. Sannan sai ka taɓa na biyu, sai ka taɓa alamar rubutukan nan da yawa. Kana taɓa, za ta kawo ka wannan fuskar, sai ka nemi ƙasar da kake ka taɓa a kanta: Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, ina ne ko ina ma dai, kawai ka dai zaɓi ƙasar da kake ka taɓa kanta. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar, ka zo ka taɓa wannan alamar, za ka ga cewa wayar taka ta dawo kan fuska. Tana kama wannan, sai ka taɓa free ko back, duka ɗaya ne, za ta kawo ka kan fuska. Idan ka kula, za ka cewa yanzu shi kenan wayar ta riga ta fita daga Google account ɗin da ke kanta. Kada a manta da mana subscribe da like da sharing. Na gode, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.